Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Shin So Ɗaya Ne, wallafar Hafsat Hafnan. Hijab ɗina na zira na fice daga ɗakin ina faɗin, "Suhaima, wallahi ina tausayin ki, yarinya sai shagen zurfin ciki da kuma riƙon tsiya. Allah dai ya sa ki gane kafin lokaci ya ƙure miki." Ina tunkaro falon Abba sai kuma gabana ya shiga faɗuwa. Fargaba nake yi kan sakamakon da za a samu daga ɓangaren sa. A hankali na tura ƙofar falon tare da sallama. Abba ne zaune a kishingiɗe a saman kushin a yayin da Umma ke zaune a gefensa suna hira. Sallamar da na yi ne ya janyo hankalinsu gare ni, duk suka amsa min. Na ƙarasa wurinsu na durƙusa a gabansu. Na ce, "Abu Fatima, Ummu Fatima, barka da dare." Duka suka amsa min. Abba ya gyaran murya ya ce, "Fadima, na ji saƙonki daga mahaifiyarki, Allah ya ji kan musulmi." A hankali na amsa da Amina. Abba ya ci gaba da faɗin, "Ƙarfe nawa za a tafi?" Ban san da na ce kamar zuwa 9 na safe ba, sannan kafin ƙarfe 2 an dawo. Ya ce, "Good, na baki izinin zuwa. Sai dai zan so wasu cosmetics ɗin naki su bi ki a take motar, saboda ban yarda da tafiyar nan taki ke kaɗai ba tare da wani naki ba. Don haka kanwarki Suhaima za ta yi miki rakiya, zan sa kuma Malam Ira driver ya kai ku." Wani daɗi ne ya lulluɓe ni a zuciyata na ce, "Abba, kamar ka san mun riga da mun yi planning ɗin hakan already." A fili kuwa cewa na yi, "Masha Allah Abba, hakan yayi daidai. Thank you so much." Kuɗi na ga ya miƙo min yana faɗin, "Ga 5,000 nan ba yawa, kya ba da sadaka." Na yarda da tarbiyyar da na baiwa ‘ya'yana. Hakan ya sa bana wani bincike ko dogon tunani idan kuka zo min da magana makamanciyar wannan. Don haka please kar ku yi disappointing ɗina, kar ku karya gaskiya da amanar da na baku. Inda mutum zai je ya tabbatar wurin zashi, banda ƙarya dan ba zan yafe ba. Jikina ne yayi sanyi, na ɗago na kalli Umma, ta yi min signal alamun kar na samu damuwa tunda ai da gasken ta'aziyar zani. Na karɓi kuɗin ina masa godiya, Abba ya yi min albishir da hukuncin da Umma ta yanke na game da kasuwancinta. Na nuna masa ai mun riga celebrating. Kana ganin Abba ka san yana cikin tsananin farin ciki. Maybe dalilin da yasa ya biya min buƙata ta kenan. Idan ba haka ba Abba akwai tsauri wallahi. Ɗakin Suhaima na yi, na faɗa mata cewar mun yi winning. Zan iya cewa kusan kamar ta fi na murna. Na kira Ashqueen na faɗa mata zancen rasuwar da yake ta sanna da Dr. Mubin. Ta'aziyya ta yi min sosai, sannan na yi mata zancen tafiyar. Ta ce ba sai an yi wa mam nata magana ba, saboda dama tana da niyyar zuwa gidan mu washe gari. Na yi matuƙar murna sosai da komai ya zo min da sauƙi kuma a tsare kamar yadda muka tsara. Mubin ɗina ya sake kira na, na tabbatar masa da cewa lallai gobe muna tafa da safe. Ya yi murna sosai wanda hakan ya sanya ni farin ciki saboda a kowane lokaci ina son ya kasance cikin farin ciki. Washe gari Juma'a wacce ta kama ranar tafiyar mu, da misalin ƙarfe 4 na asuba Umma ta tashe mu with full of surprises. Surprise ɗin shine wai za mu soya fanke sannan da kunun aya da za mu kai gidan sadaka. Ashe Umma ta kwaɓa fulawa tun jiya da daddare ba tare da na sani ba. Suya kawai ya rage. Bayan wannan kuma ajiyan kuma ta sa aka siyo mata casbaha da kuma ƙananan Alƙur'ani da kuma Hisnul Muslim. Wai duk na sadaka ne. Kukan murna na so yi wa Umma ina mata godiya. Ta ce, "Yar Karimatu, idan ban miki ba wane ne zai miki?" Na ce, "Umma, babu kam." Kafin ƙarfe 8 mun kammala shirin mu tsaf. Ashkun kuwa har ta iso misalin ƙarfe 8:30. Umma ta raɗa ja mana kunne tare da yi mana nasiha. Ta ce, "Fadima, ku je lafiya ku dawo lafiya. Allah ya tsare ku kuma ku riƙe addu'a a bakin ku. And again ku tabbatar kun dawo kafin ƙarfe 2 kamar yadda kika yi wa abban ku alƙawari. Kina ji na ko?" A hankali na ce, "Insha Allah Umma, ba za mu watsa miki ƙasa a idanu ba." Ta ce, "Good, ku tashi ku je, lokaci na ƙurewa. Allah ya muku albarka. Aisha, Suhaiman abbanta, Allah ya tsare." Duk muka amsa da amin. Har waje ta rako mu. Abbatin ƙarfe 7 ya wuce aikinsa sai da Umma ta ga tashin motar mu sannan ta koma ciki. Kiran mai Mubin na yi na shaida masa tashin mu tare tambayar sa address. Ya ce idan mun iso Na'ibawa kawai na kira shi. A hankali na furta, "Kanon Dabo, see you soon." A yau soyayya za ta kai ni garin da ban san kowa ba idan ka cire shi masoyin nawa. Tafiyar kilomita 131 muka yi, da yake motar na da gudu shi yasa a cikin kankanin lokaci muka isa Kanon Dabo Jalla mai babban suna.
Ga mata, ga mota, ga naira, ga kuma Goron Dutse, yaro ko da me ka zo an fika. Kirarin su kenan. Throughout our journey idanuwa na biyu ko gyangyaɗawa ban yi ba. Tsabar zumuɗin san na ga na ido huɗu da Mubin ɗina. A ɗaya ɓangaren kuma ina cike ne da fargaba wanda ban san ko na menene ba. Suhaima kuwa da Ashqueen sun sha baccin su, a yayin da ni kuma da Malam Iro jefi jefi mukan ɗan taɓa hira. Yana bani labarin Kano da irin ni'imomin da Allah ya yi mata, da yake shi ɗin asalinsa mutumin Kano ne. Umma ta kira ya kai sau biyu tana tambayar inda muke, amma sai dai na bawa Malam Iro waya ya faɗa mata, saboda ni ban san wurare ba. Kasancewar bana yawo ko tafiye-tafiye, daga makaranta gidansu Ashqueen sai gida kawai ake samu na. Mubin ɗina ma muna ta waya da shi, shi ma idan yayi tambayar inda muke haɗa shi nake da Malam Iro ya faɗa masa. Duka cikin zancensa ya fi furta "Wallahi na ƙaguna saki a ido na mai Zara." Mubin ɗina kenan. Shi kaɗai yake kira na da Zara. Amma kowa Fadima yake kira na. Gayan ya san ta kan soyayya sosai, don haka ta ya za a yi ba zan rikice a kansa ba. Kano garin zirga-zirga ne sosai, ire-iren ababen hawa da kuma mutane zaka gansu suna aikin kai da komo. Wannan ba shine karan farko zuwa na garin ba, farkon zuwa na lokacin da zan rubuta JAMB ne, sannan zuwa na na biyun nan ba sai na sake maimaitawa ba, don kun riga da kun sani. Ba mu wani sha wahala ba muka iso Na'ibawa Yarakwa, wanda shine unguwar su Mai Mubin. Lallai kuwa mamaki ne ya kusan kashe mu yadda muka ga Malam Iro ya san ta kan Kano gaba ɗaya. Dan sanda Mai Mubin ya masa kwatancen gidansu, wai kusa da wani sanannen mai sai da kayan dangin itatuwa ne. Nan ya kira sunan mutumin, a take ya ce ai ya san wurin. Na ce lallai Malam Iro a gaishe ka, ka san shiga da fita na garin ka abinka. Dariya yayi sosai ya ce ai Hajiya, ni ban ga wanda ya isa ya batar da ni a garin Kano ba. Ni da garina ai idan ban san wurare ba sai na ji kunya. Gaba ɗaya muka sanya dariya kamar ba gidan rasuwa za mu ba. A haka muka iso layin da Mubin ya yi mana kwatance, ai kuwa muka hango tarin jama'a maza a zazzauna a ƙofar gidansu. Ƙirjina ne ya fara bugawa da sauri da sauri, ganin wai a yau zan saka idanuwa na akan Mubin. Driver ne ya yi parking a ƙarƙashin wata bishiya ɗan nesa da jama'ar. Malam Iro ya ce, "Hajiya ƙarama, ina ganin nan ne fa gidan rasuwar, ki kira shi ki ji." Murmushi na ce, "To Malam Iro." Kafin na kai ga dialing nambar sa, sai kawai na ga kiransa ya shigo. Da sauri na yi receiving, a hankali na furta, "Hello Mai Mubin, mun fa iso." Na soma waige-waige ina masa kwatancen duk abin da na gani don mu tabbatar ko muna right place ɗin. Ya ce, "Baby na, barka da zuwa. Kun zo inda ya kamata, yanzu kanwata za ta zo ta shigar da ku ciki, direba kuma zan zo na taho da shi zuwa wurin maza." So nake na ce, kai kana ina ne, amma sai na ga yayi saurin kashe wayar. Na faɗa wa su Suhaima yadda muka yi da shi, akalla mun kai kusan mintuna 10 muna jiran sister ɗin tasa, amma muka ji shiru. A fusace Ashkun ta ce, "Malama, ni fa gaskiya na gaji. Gashi duk na takure a cikin wannan zumbulelen hijabin, sai ka ce wata matar limamin sarkin Maka." Dariya muka sanya dukanninmu, na ce, gashi ba sabon ba, waya kuya da kwalliya. An saba yawo da fingilallen gyale ko? Malam Ira ya karɓa da cewa sai ka ce wata Elizabeth ba? Nan muka ƙara fashewa da dariya. Ashkun ta ɗaure fuska ta ce, "Malam Iro, wallahi ka fita idanuwa na, idan ba haka ba zan maka rashin mutunci." Dama ita da shi sun saba tun ba yau ba. Ashkun kenan, babu ruwanta da hijabi, idan ka ganta sanye cikin hijabi to sallah za ta yi. Dan ko zuwa gidanmu da ta yi da mayafi ta zo, ta yi rolling ɗin shi aka, wai a hakan za ta je ta'aziyyar, sai da na yi da gaske kafin ta karɓi hijabi na ta sanya. Inda take burge ni, duk iya shegenta ba ta iskanci irin na 'ya'yan zamani, shi yasa ta mu ta zo ɗaya, ita dai bata da tsiwa, masifa da kuma jeji da kai. Duba agogo na yi, na ga ƙarfe 10 ne da 20 daidai. A daidai lokacin ne muka ji ana knocking glass ɗin windon ɓangaren da Ashkun take zaune, don ita Suhaima a gaba ta zauna, mu ne muke baya. A take muka gane wacce muke expecting ce, don haka cikin hanzari muka bubbuɗe ƙofofi muka fito, muka yi arba da doguwa chocolate kyakkyawar yarinya kusan sa'ar Suhaima. Tsayawa kallon mu ne da Suhaima ta yi baki buɗe, yanayinta ya nuna is like she's even confused. "Wace ce Anti Fadima matar tamu a cikin ku?" Ta faɗa hakan tana nuna mani da Suhaima. Na kalli Suhaima wacce ita ma ni ɗin take kallo. Muka sakar wa juna murmushi ba tare da cewa budurwar ufan ba. Suhaima ta ce, "Kawai ki canka." Ashkun ta ce, "Dan Allah malamai, ba wannan dramar taku ce ta kawo mu nan ba. Please mi abin da ya kawo mu, kana mu koma da warware." Ta dubi yar budurwar nan ta ce, "Kanwata, ga matar taku can." Ta faɗi hakan tana nuno ni da ɗan yatsa. A take na ga yar budurwar nan ta washe haƙura tana farin ciki a yanda ta nufo ni tana faɗin, ni dama can hankalina ya fi karkata zuwa gare ta saboda kyakkyawar fuskarta. Zuciyata ce ta bani cewar lallai ke ce fiancée ɗin ya Mubarak. Ta ƙaraso ta rungume ni ta ce, "Anti Fadima, barka da zuwa, we are happy to see you. Hakika yau dan uwana zai yi kwanan farin ciki a dalilin ganin ki a zahiri da zai yi a yau. A kullum bai da wata magana sai taki, yawancin hirarrakinsa akan Fadima Sa'ad ne. Kowa Nasa ya san labarinki, kuma a gaskiya zan iya cewa yayan nawa yayi dace da ya samu kyakkyawar budurwa kamar ki a matsayin budurwarsa. Sai ta cika daga runguma ta da ta yi tana murmushi, sannan ta ci gaba da faɗin, "Na tabbata bi iznillah komai ya zo ƙarshe a yau. Allah ya albarkaci wannan rana a gare ku. Anyway, am Hanan, ƙanwarsa ta biyar." Na ce, "Nice meeting you, Hanan. Ya ƙarin haƙuri?" Ta ce, "Haƙuri, an gode Allah. Abba, lokaci yayi." Ya bi sahun Umma, hawaye ne ya gangaro mata. A take na ji wani tausayinta ya bugi zuciyata. Na ce, "Hanan, haƙuri zami, addu'a ita ce suka fi buƙata daga gare mu. Allah ya kai rahama da haske kaburburansu." Gaba ɗaya aka amsa da Allahumma amin. Ta juya suka gaisa da su Suhaima da Malam Iro. Nan suka yi mata ta'aziyya, sannan ta ce, "Anti, bismillah, ku zo mu shiga cikin gida." Na ce, "Yauwa Hanan, akwai kaya a cikin boot, ki tsaya mu shigar da su. Malam Iro, don Allah taimaka ka fito mana da su." Buɗe baki ta yi ta bini da kallo, da ƙyar ta iya furta, "Sister in-law, wani kaya kuma?" Cike da kunya na ce, "Sadaka ce, babu yawa." A daidai lokacin Malam Iro ya gama fito da kayayyakin daga boot, kuloli ne guda biyu, na fanke da na kunun aya. Sannan sai wata madaidaiciyar jaka mai shegen kyau ɗauke da casbaha, Alƙur'ani da kuma Hisnul Muslim. Jakar a rufe take, don haka ba za ka iya tantance menene a cikinta ba. Bin kayayyakin ta yi cike da mamaki tana faɗin, "Haba matar yaya, ko ta'aziyar da kuka kawo mana daga guri mai nisa ai yayi, ba sai kun yi wata ɗawainiya ba." "To shikenan, babu komai sister in-law, mun gode sosai, Allah ya biya. Amma ni dai ba zan bari ku kwashe kayayyakin nan kamar yadda kika faɗa ba, ku bari zan turo yara su kwashe." Ta juya ga Malam Iro ta ce, "Malam Iro, dan Allah ka yi haƙuri, yanzu nan zai zo ya tafi da kai wurin maza. Dan na san so yake mu tashi a nan kafin ya ƙaraso." Da sauri na ce, "Shi yana ina?" Ta murmusa ta ce, "Yana nan cikin taron maza yana kallon mu. Dan shi ne ya kira ni ma ya ce in fito na shigar da ku ciki tare da yi min kwatancen motar ku." Gabana ne ya yanke ya faɗi, a take na kai duba na inda tarin jama'ar nan take. Sai rarraba idanuwa nake babu ƙaƙƙautawa ko da zan ci karo da kyakkyawar fuskarsa. Dan na haddace fuskarsa a kwakwalwata tare da taimakon hotunansa da nake da su. Ko mai kama da shi ban hango ba, hakan ya tsananta bugawar zuciyata. Dalili shine ina tsananin fargaba kada tunanina na kullum ya zamto gaskiya a yau. Kar da gaske ɗin ban yi masa ba ne, saboda komai kyawun ya mace still wani ɗa namijin zai ji san bata yi masa ba. Hanan ce ta kamo hannuwa tana faɗin, "Anti, zo mu je mana, karki damu, zai shigo cikin gida." Cikin mutuwar jiki na bi bayanta kamar wata wawiya a yanda su Suhaima suke take mana baya. Gaban jama'ar nan muka zo muka wuce, na ga mun nufi wani katon gate baki wanda nake da tabbacin lallai gidan sun ne. Tun fara tafiyar mu kaina a sunkuye yake har lokacin da muka shiga cikin gidan, sai faman zuba addu'o'i nake a cikin zuciyata saboda sun koyar da kan da na yi yasa ban ga yadda tsarin gidan yake ba, amma zuciyata dai ta bani gidan a cike yake, wanda hakan ya bani tabbacin cewa lallai mahaifin Maimubin babban mutum ne. Kowane ɓangare na gidan inda dangin su Maimubin ke zaune suna karɓar gaisuwar ta'aziyya, sai da Hanan ta kai mu muka yi musu gaisuwa. A gaskiya Maimubin ɗan dangi ne gaba da baya, dan ba zan iya ƙirga adadin manya da ƙananan mutanensa da aka kai mu ba. Daga ƙarshe Hanan ta kai mu wani ɓangare wanda na ji ta kira shi da ɓangaren mommy, wato step mom ɗinsu. Ɗakinta ta kai mu wanda ya wadatu sosai da ni'imar sanyin AC da kuma ƙamshin daddaɗan turaren ɗaki wanda wani burner ke aikin supplying. A yayin da ƙamshin ya cika dukkan ilahirin ɗakin, zama muka yi akan wasu lintsima-lintsiman cushion. Hanan ta yi murmushi ta ce, "Sannun ku anti, a gaskiya kun sha hanya. Bari na kawo muku abin tabawa kafin abinci ya iso." Kamar in ce a'a saboda kunya, amma sai na tuna cewar idan na yi hakan na shiga uku na a wurin Ashqueen, don gara ita Suhaima akwai alkunya, amma Ashqueen za ta iya ba da ni a gidan in-laws ɗina. Hanan ta buɗe wani ƙaramin firij da ke ɗakin, ta fiddo wasu drinks na kwalaye da kuma bottle water, ta jera su a saman wani tire, ta kawo ta ajiye mana a gabanmu. Bata gama ajiyewa ba wata ƙaramar yarinya ta yi sallama ta shigo ɗakin da wani babban kula a hannunta. Tana jin sa da ƙyar, sai faman nishi take yi alamun ta gaji da yawa. Ganin haka ya sanya Hanan ta karɓa tana murmushi ta ce, "Jasmine, sanda ƙoƙari." Cikin gwarancinta na yara ta ce, "Granny ce ta ce a kawo ma baƙi. Wai tana nan shigowa su ƙara gaisawa idan sun kammala. Anti, please ku ci abinci, in ji Granny. Anti, please ku ci, dan Granny na bulala idan mutum baya son cin abinci." Yarinyar ta faɗi hakan tana kallo na, wanda maganar tata ta ba mu dariya duka. A take a nan na ji yarinyar ta kwanta min a rai. Hanan ta ce, "Matar yaya, kar ki damu kin ji, haka Jasmine take da shirme. She is the second daughter to our eldest brother, Engineer Mahmud Mustapha." Ƙarasowa inda nake yarinyar ta yi, idanuwan da suka yi raurau alamar za ta yi kuka saboda dariyar da ta ga ana yi mata. Hannayenta ta kamo ta ce, "Anti, wallahi da gaske nake, Granny tana bulala, don Allah ku ci abincin kada ta buge ku."
Kin ga kina da kyau sosai. Gaskiya ne Jasmine ɗita, garanni ba ma bulala kurm za ta yi ba, har da tsallen kwaɗo ma za ta sanya su idan suka ƙi ci. Da sauri na ɗago kai ina kallon direction ɗin da na ji wannan maganar ta fito cikin zazzaƙar murya. Bugun zuciyata ne ya tsananta a sa'ilin da idanuwa na suka yi ido biyu da muradin raina, wato Dr. Mubarak Mustapha. Ido cikin ido muke kallon juna a yayin da kowannenmu ke raya wasu al'amura a cikin ransa a game da juna. Kyawun Dr. Mubarak ya wuce yadda nake ta tsammanin gani. Namiji ne tsayayye mai cikar zati da kamala. Kwarjinin ma har wani kashe min idanuwa yake yi, wanda hakan ya sanya na yi saurin kauda idanuwa na daga kallonsa. Komawa na yi kallon Jasmine wacce tana jin muryarsa ta ruga da gudun ta wurinsa tana faɗin, "Daddy oyoyo, wato ɗazu shi ne ka tafi ka banni ina ta neman ka ko?" Lakatar ƙaramin hancinta na ga yayi ya ce, "I'm sorry baby na, na yi laifi, a yafe wa daddy." Ta ce, "To daddy, na yafe maka, amma wace ce waccan antin mai kyau sosai?" Ta yi masa wannan tambayar tana nuno ni da ɗan yatsa, a yayin da ni kuma na kasa kunnuwa don na ji abin da zai faɗa. "Ƙawar momin ki ce," haka na ji ya furta tare da nuna Hanan, wacce na ga yana gama faɗin hakan ta juya ta bar ɗakin da sassarfa. Gabana ne ya shiga bugawa da sauri-sauri. Daddy, mommy, ƙawar mominki, mai hakan yake nufi to kenan? Kaina a ƙasa nake ta faman maimaita abin da Mubin ya faɗa, wai ƙawar momin ki ce. Wannan maganar ita tafi tsaya min a rai. Bugun zuciyata sanda zuwa. Please Zara, ki gaya min cewa ganin ki da nake yi yanzu a gabana is reality, ba mafarki nake yi ba. Maganarsa ce ta katse min gajeren tunanin da nake yi. Haɗiye wani katon abu kamar dutse na yi wanda na ji ya tokare min makogaro. Sannan na ce, "Mubin, ba mafarki kake ba, Fadimar ka ce zauna a gabanka." A hankali yana sakin tsadaddan murmushinsa ya ce, "Zara, wallahi you are very beautiful." Kunya ce ta kama ni sosai, kwata-kwata na kasa bari mu sake haɗa ƙwayar idanu. Hakan ne yasa ya juya yana kallon Suhaima, wacce sai ƙoƙarin son ɓoye fuskar ta take yi a tsakanin cinyoyinta, amma kash, ta makaro dan ya riga da ya kama ta. Nuna ta yayi da ɗan yatsa yana faɗin, "Lil sis, na kama ki, wato ke mai wayo, wai zaki ɓoye min kada na ganki ko? Ha ha ha, ai tun a waje na gama capturing faces ɗinku, serious. Da gasken gaske na ga kina matuƙar kama da mai Zara." Dago kanta ta yi tana dariya, ta ce, "Kai ya Mubin, wallahi ka yi mana wayo sosai, wato kai kana ta kallon mu, mu ba mu sani ba ko? Kar ka damu, mu ma za mu rama ne." Ya ce, "Ha, babu wani nan, mun dai yi one one, ko kuwa ba kallo na kuke yi dukanku a yanzu ba?" Yauwa, na sake kama wata tana satar kallona, ya nuna Ashkun da yatsa wacce take kallon sa, amma fuskar nan tata a cike yake da alamun tambaya. Dariya muka sanya dukanninmu, sai ka ce wurin shaƙatawa muke ba gidan rasuwa ba. A nan muka kawo ƙarshen barkwancin da wasannin, muka shiga gaggaisawa tare da yi masa gaisuwar rashin da yayi. Ya ce, "Oya baby Zara, sako ku ci abinci. Lil sis, Malama Aisha, a sako please a ci abincin nan kada yayi sanyi." Dama ya san Ashqueen dan ina yawan bashi labarin ta. Ni a ƙoshe nake, haka na faɗa cikin wani irin cool voice wanda ni kaina ban san da cewar ina da ita ba sai a yau a gaban masoyi. Hararar wasa na ga ya jefe ni da shi, ya ce, "Ai wallahi baki isa ba. Baby Jasmine, samo mun bulala na zane beautiful antin nan naki, dan na ga bata son cin abinci." Jasmine ce na ga tana ƙoƙarin fita samo bulalar, ban san da nace, "Jasmine, dawo zan ci." Dariya aka yi duka, ya ce, "Better." Shi da kansa yayi serving nama akan plates ɗin da Hanan ta kawo. Tuwon shinkafa ne da miyar taushe wanda yake tashin kamshi. Miyar ta sha nama sosai da ganda. Ɗaya kular na ga ya buɗe wanda na ga fish pizza ne a ciki, yana ƙoƙarin zuba wa kowa a plate, na dakatar da shi. Na ce, "No, ka bar shi, tuwon ma kaɗai ya wadatar." Bai kalle ni ba balle na sa ran zai tanka ni, sai dai kawai na ga ya ci gaba da abin da yake yi, ya zuba wa kowa nasa, sannan ya tura wa kowa gabansa yana faɗin, "Please ku saki jikinku kamar a gida kuke. Idan kun gama zan dawo, don na san an soma nema na a waje." Yana gama faɗin hakan ya juya ya fita, a yayin da ɗakin ya rage daga ni sai Suhaima da kuma Ashqueen. Ashqueen na gama ganin ficewarsa, Naga ta sako daga saman kushin tana gyara zumbulelen hijabinta, ta yi zaman cin abinci tana faɗin, "Wallahi Fadima, ni matsala ta da ke kenan, akwai iya baƙin ciki. Yadda nake ganin wannan fish pizza ɗin nake faman haɗiyar yawu. ‘Yar banza, da yanzu ya wuce ni kenan. Dan da a ce wani ne da kika ce wannan tuwon ya ishe mu, to wallahi wataƙila ya sanya a yi waje da shi." Ni ko na kalle ta nace, "Ai ke wallahi Ayush ba iya zuwa bakunta da ke ba wallahi." Suhaima na gani ita ma ta sako ƙasa ta janyo plate ɗin pizzar tana faɗin, "Ai ni ma wallahi ina kallo dai pizzar nan ba za ta wuce ni ba." Baki na buɗe cike da mamaki na ce, "La, har da keke ma ɗin? Na ɗauka za ki bi bayana, ashe duka layi ɗaya kuke ke da Ash ɗin." Ashkun ta ce, "Ƙanwata, rabu da ita kinji, mu ja girkin mu, ita kuma ta ci gaba da kunyarta." Shiru na yi kawai abina, a yayin da na ma ɗauko wayata ina danne danne. Saƙon Mubin ne ya shigo kamar haka.
Baby Zara, dan Allah zan so mu keɓance idan kin kammala cin abincin. Please, Hanan za ta kawo ki inda nake, dan Allah. Mika wa Ashkun wayar na yi dan ta ga saƙon. A tare suka karanta da Suhaima. Ashkun ta ce, "Yawwa, gwara ma ki je ki ji ta bakin sa kam, saboda ni kaina ina da tambayoyi da yawa akan wannan Mubarak ɗin. Amma sai mun bar gidan nan sannan za mu tattauna. But for now ki je ki gan shi ɗin idan Hanan ɗin ta shigo." Hanan ce ta shigo ɗakin, ta ga kowa na cin abincinsa, amma ni sai taɓa waya nake yi. Roƙona ta hauyi akan na ɗan taɓa wani abun mana ko da kaɗan ne. Da ƙyar ta samu na tsiyayi lemon kwali a kofi na sha. Amma duk na cinta na ƙi na ci abincin. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.